Kowa komai abin da ya faru shine na farko ya faru ne a Rajab ɗin. Mun yi tuna da shahidai, ba zan manta ba, a miladiya shekara 1990 daidai, wanda na tsammani a daidai lokacin ko 1419 ne a kamariya, sai zama ainihin sananin shahadan wani ɗan uwa, Malam Abubakar Modomawa, wanda kuma da kuma waɗansu da aka jijjima rauni, sai muka yi bikin tunawa da wannan waƙiya ɗin. To sannan kuma da shekara ta dawo sai muka sake a Rajab. To sai Rajab, wannan Rajab ɗin sai faɗo kuma a Disamba na wannan shekara. Saboda haka yanzu wannan yawon shahada da muke na yau, in a lissafin kamariya ne, yau muna yin yau na kamar na 34 kenan a jere, kamar shekara 34 kenan muna yin wannan duk shekara. To kuma sai tun da muka ga ya faɗo daidai Rajab ne, kuma daidai lokacin shahadan Imam Kazim, sai muka maishe shi ma daidai tunawa da shahadan Imam Kazim. To kuma mu shahidan mu mukan tuna da duk waɗanda suka yi shahada tun daga farkon waƙiya ɗin, tun daga wani shahidi Muhammad Bello daga Bauchi, wanda ya shahada tun 1982 ya zuwa, kuma daga nan aka fara samun shahidai ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku, sai sannan sai aka fara waɗansu waƙoƙi waɗanda suke galiban muka zo yin shahada mukan tuna da wanda suke kusa-kusa ne, musamman wanda suka auku a wannan shekara ɗin. To an sami shahidai a waƙoƙi daban-daban daban-daban. Hujumi kamar wannan wanda aka ce Muhammad Bello ɗin nan, shi 'yan sanda ne suka je suka kai hari a taron IBC na MSS da aka yi a Bauchi, sai suka buɗe musu wuta. To kuma dai lokacin akwai ana ma ba su ma san ɗalibai ne ba ko su ne, to da an ce masu kawai su je ga wa'yansu ko me suke kira su, ban dai sani ba, su dai sun tafi ne kawai ba tare ma da wani bincike ba. Kuma an san IBC ɗin ɗalibai na MSS, an saba yin shi duk shekara a wurare daban-daban, an shekara da shekaru ana yi. Amma wannan da ya wani wane ne je kai musu rahoto da yake sun an ce musu ga wa'yansu can masu, ko a ce musu, ban sani suke ce musu ba, don a lokacin an yi rikicin Mai Tatsina, da zaran an ga mutum yana abu na addini sai a ce dan Mai Tatsina ne. Amma yanzu an daina yin wannan. To a wannan lokacin an dai ce musu kawai ga su can wancan, aje a far musu. To suka je suka far musu, sannan daga baya suka gano cewa ɗalibai ne ke taro wanda suka saba yi a kowace shekara, har sau biyu ne ma ake a kowace shekara IBC. To daga nan kuma sai ya zama an samu wasu waƙoƙi daban-daban, wani lokaci amfani da 'yan banga ko 'yan tauri, wani lokaci ya zama 'yan sanda, wani lokaci ba ya zama soja, sai ya zama yanzu ma full scale soja kawai. To amma ya zama 'yan shekarun nan da suka ɗan gabata har suka fara tunanin yanzu kawai gaba ɗaya za su yi mana gaba ɗaya kawai su kawar. Wannan mafarkin sun daɗe suna yi, kuma sun daɗe suna masa shiri ne cewa wani matakin da su ɗauka wanda yake suka kira shi ainihin a yi ta manya-manya ta ƙare, inda Bahaushe kan ce, don da Ingilishi sun ce "once and for all, all out war", wa za a yi yaƙi na a yi a gama, kuma in an yi an ƙare kenan, ba za a sake jin motsin mu ba, an share, an share mu. To na san na sha mana bayani akan wannan yunkuri nasu da kuma tun aniyansu. Na san kuma ba aniyan galiba ba nasu ba ne, na iyayen gijinsu ne, iyayen gijinsu ne da wannan mafarkin. Kaga iyayen gijin suna kitsa musu wannan, kuma sai su a irin su rufe duk abin da iyayen gijin suka faɗa musu sai su yi kawai, ba tare ma da la'akari da ko ya ne ainihin sakamakon zai koma su a kansu ba. Alal misali, Isra'ilawa da suka zama iyayen gijinsu sun taɓa ba su shawaran cewa ku rusa musu gini ne, mu ma haka muke ma 'yan Falasɗinu. To kuma yare sai suka shiga rushe rushen gine-gine. An ce to ai kuka lura, iyayen gijin ku da suke rusa gidajen 'yan Falasɗinu, ba abin da haɗa ba Isra'ili da ba Falasɗini. Ba Isra'ili hanyarsa daban, ba Falasɗini hanyarsa daban. Ba su haɗa jini ba, ba su haɗa addini ba, ba su haɗa tarihi ba, kuma ba ma abin da ya haɗa su. Shi ba Isra'ila ya zo ne ɗan kaka gida, Kuma ko ba daɗe ko ba jima, insha Allah wal azim, za a kore shi. Yana cewa gidan ubansa ne, a ba na ubansa ba ne, mamaya ya zo yayi. Wa'annan 'yan Falasɗin da ya samu su ne 'yan asalin wurin tun kafin Isra'ilawa masu su tafi a lokacin da suka yi hijira daga Misra. Dama akwai Falasɗina a wurin. Kuma sannan kuma ba wanda ya kori Isra'iliyawa daga wurin, su suka kori kansu. Sannan kuma su da dalilin da mutumin da ya bar gari ya zo ya ce wai kuma garin wai na kakanninsa ne. In haka ne, duk da sai mutane yanzu duk ko ina kaga mutum baƙo ne, ya je ne. In kowa zai koma inda kakansa ya fito, to duk sai mu koma inda aka wurgo Adam ya faɗo, don nan ne ainihin garin mu kenan. Ka ko zai zama rigima tun daga al'umma an bazu ko ina, ba inda ba mutum yanzu. Tsibirai da tuddai da ko ina, duk ko ina mutane sun cika. Ba da mutum ya ce inda asalin kakansa ya fito nan ne garinsu. To kuma menene dai, su suna cewa addinin su ne ya ce masu wurin nasu ne, su kashe mutanen da ke wurin. Amma ba abin da ya haɗa ba Palestine da Isra'ila, ba su haɗa komai ba. Amma kuna da suke sa ku kuna kisa, to ko kuna kashe waɗanda kuke ƙasan ku ɗaya ce, al'umman ku ɗaya, tarihin kuma guda, komai naku guda. Kuma cikin kun gama kashe shi, za ku zauna tare da shi. Kuma bayan da ake tunanin cewa a nan gaba ko bayan ba mu, za a zauna lafiya tsakanin wani mutum da wani wannan, alhali kakan wannan shi ya kashe kakan wannan. Ka san ka shuka gaba, akwai ramuwan gayya wannan tafi, ko ba daidai ko ba jima. Na yan Isra'ila amma akwai ramuwan gayya yana nan tafi, ko ba daidai ko ba jima za su bar wurin. Wannan rubutacce ne. Sannan kuma su ma su da kuke sa suke sa ku wannan aiki, su ku naku zai fi tsanani, saboda ku za ku zauna da mutanen da kuka yi mata asa ne, ko kun ko kun so. Illa iyaka dai mutum ya tunanin kila zai fita ƙasan ya ƙara rayuwarsa a ƙasan waje, ba ya ƙare a walakance, ba shi da mutunci, a inda shi ba kowan kowa ba ne, ana kallon sa ba a bakin komi ba a nan gudun hijiran. In abin da yake tunani ke ya ƙarata rayuwarsa, amma ba yadda za a iya ce kuma jikokinsa su ma can za su je su zauna, nan ne za su zauna. Kuma lallai ilalla kam za a dube su da wannan abin da kakanninsu suka yi, har sai idan jika ya zo ya tsine wa kakansa da ya ta'asa, ya ce kun ba shi ba wannan aikin mugun kakan nan nasa, kafin a karɓe shi a wannan al'umma. Wannan kuma zai faru insha Allah azim. To su mafarkin nan nasu, wani lokaci muka ce ba mu tsammanin wani abu daga gare su, saboda idan suka rufe kan newa su cewa abin da ya dame su kawai mulkin duniya, kuma komai za su iya yi. Don haka ne ma har sukan yi tsaface-tsaface, su yi miyagun abubuwan da abin nan ba za hankali ba zai sawwala ba akan cewa wai za su wannan zai ba su mulki. Su ne ciniki da kawo kan bil'adama, su ne cin naman mutum, su ne kirɓa jarirai, kashe-kashen jarirai. Duk lokacin da zaɓe ya karato, an fara ganin ɓace-ɓacen jarirai kenan da mutane, da an fara tsantsan kawuka kenan, an fara tsantsan aiwayin su abubuwa daban-daban wanda suke ba su da wani ma'ana illa iyaka kawai wauta irin na wawaye. Domin idan ma kana da hankali, wani ya ce maka in har kana so ka zama shugaban ƙasa ko gwamna ko wani mukami mai kama da haka nan, abin da za ka yi shi ne ka yanka kura ne, ka ci naman kura ɗin. To sai mu ce to tambaya, naman kura ne zai maishe ka gwamna ko shugaban ƙasa? Ka ci naman kuran ka, wai wai za ka ba da tsoro in ka ci naman kura ɗin, kila kuma ka zama matsoraci. Ba cin naman kura ba zai kai ka ga kari ba, ko kuma ya ce maka ka bizna raƙumi a tsaye, haƙara mai dogo a saka raƙumi a tsaye a bizna, ba abin da zai tsinana maka wannan. Ko kuma a yanka doki, ko a yi menene, duk abin da za ku, ko a kirɓa jariri a tukunya, ko wani abu mai kama da haka nan, duk irin waɗannan ba zai tsinana muku komai ba, amma imanin ku ne da wannan. Ba shi zai ba ku komai ba. Amma dai sukan yi, mukan ga, akan ga cewa lokacin da duk zaɓe ya karato, za ka ga miyagun abubuwa daban-daban wanda su bokayen su ke sawwala musu Akan cewa in sun yi wannan za su samu mukami. In kuma suna kan mukamin, har wala bokayen su kan sawwala musu, in ba a yi kaza ba, ba za a ci ba nasara ba, in ba a yi kaza ba. Su wanda kuma sai su yi. To su kuma iyayen gijin su wanda suka ɗora su, su ma har wala sukan sa su su yi wa'yansu abubuwa su ma su yi, cewa ainihin an sha sharɗanta musu cewa akwai wani mutum sunan shi El-Zakzaky, a kashe shi ne kawai. Ko sai a ce ma sharaɗi shi ne a kashe shi ƙwalo-ƙwalo, kuma a sa haddasa hannu.